Ƙungiyar mata malaman asibitin karkara ta ba da jakuna, kayan haihuwa da kayan goyon yara ga mata masu ciki da shayarwa. A ranar Asabar 7 ga watan 1 na shekarar 2023, ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Hajiya Zainab Abdulhadi Tafashiya ta gudanar da taron raba kayan a babbar asibitin garin Musawa da ke ƙaramar hukumar Musawa. Mata sama da 200 ne suka amfana da ayyukan da ƙungiyar ta gudanar, waɗanda suka haɗa da allurar rigakafin yara, tazarar iyali ga mata da duba marasa lafiya da basu magunguna kyauta. Da yake gabatar da jawabinsa a wajen taron, shugaban ƙaramar hukumar Musawa, Honorable Habibu Abdulkadir, ya bayyana cewa.
Sai dai mai godiya gwargwadon kawai dan abin da za mu iya, amma godiya ce ba karama ba. Yanzu mai gabatarwa ta gabata dan gabatar da sharhin bayanin ta da cewar godiyan nan da gudun wannan da suka zo mana, to gudunmuwa ce ba karama ba, musamman 'yan uwanmu mata. Mun san ba mun ban nan sauran bayanai za ta yi muku sosai, saboda nan idanuwanmu sun yawa. Ba mun bari akwai abubuwa da dama da za ku amfana. Sai dai muna kira a gare ku da cewar wannan abubuwa da za ku amfana da su, to ku saurare ta da kyau. Duk wata mai matsala ku gabatar mata da shi. Abubuwan ma da ba su da shi ko kuma ba su zo da shi nan ba, na tabbatar za ta ba mu rahoto. Wani abubuwan mu kuma karamar hukuma za mu ɗauka domin ci gaba da samun muku da shi, domin sai da lafiya da tsabtace ta sannan za a iya samun rayuwa. Ku ke reno da kuma ƙananan yara da kuke fama da su da masu ciki, to sai da tallafin ku ne rayuwa take inganta. To wannan sun zo da wannan kyakkyawan manufa. So alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna maraba da wannan. Muna fata kuma wannan ya zama shine dan ba kashi na farko.
Daga ƙarshe ya yi kira ga al'ummar da suka halarci taron da su zaɓi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. A nashi jawabin, ɗan takarar kujerar majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Musawa da Matazu, Honorable Abdullahi Aliyu Talban Musawa, ya nuna jin daɗin shi ganin irin wannan ayyukan alheri da wannan ƙungiyar take gudanarwa na ƙoƙarin kula da lafiyar mata. Ya ci gaba da cewa.
Wannan rana rana ce ta mata, wanda kuma Allah ya sani a duka tahiyan da ake yi na duniya gaba ɗaya, in kuka kalle shi, mata ke jagorancin shi. Kuma duk wani abu da kake kallo ana fafutuka da kai da kawo da ake yi, don ku ake yin shi. Saboda haka tarihi ya nuna haka Allah ya yi maku wannan gata. To ko tun da mun gane irin gatan da Ubangiji ya yi maku, ya zama dole duk wani abun da zai taso mu riƙa ganin ana kawo mata gaba-gaba ana gatanta su. Saboda gatan ku gatan al'umma ce. Duk wata wahala kanku take karewa. Ku yi wahala da iyayenku, ku yi wahala da mazajenku, ku yi wahala da 'ya'yan da kuka haifa. Saboda ko tarbiyya da ka ga mutum daga tarbiyya, wanda ake fara kallo akan wannan tarbiyya daga uwa yake. In ka ga miji natsatse cikin kwanciyar hankali, to za ka ga yana da kwanciyar hankali ne a cikin gidan shi. Sannan kuma an san ku da tausayi, shi yasa yanzu za ka ga cewa mutane da yawa sukan so su ga 'ya'yansu mata sun samu wata dama ko wata alfarma.
Da take gabatar da jawabinta, shugabar ƙungiyar Hajiya Zainab Abdulhadi Tafashiya ta bayyana makasudin zuwan wannan ƙungiyar ƙaramar hukumar Musawa, inda ta bayyana cewa.
Wannan abu mu taimaka ma mata 'yan uwanmu, komi kyauta ne yau. Ga magunguna nan za mu diba yara da iyaye. Akwai gwajin malaria, mun zo da RDT test kit, wanda muka ga da matsala za mu bashi magani. Yara mura, zawo, zazzaɓi, duk za mu ba da magani. Ɓangaren tazara, idan mace tana sha'awa, bayan an yi bayani tana so ta amince, ta buga mijinta waya ya yadda, Za a shiga ɓangaren tazara a je a yi mata, da wanda ake sa da hannu, da wanda ake sa a ƙarƙashi, da duk inda ake sa. Mun zo da wa'anda ke da training daga Katsina, ma'aikatan Marie Stopes, ga su nan za su sanya. Yau komi kyauta ne, har su ma maza insha Allahu in suna son allura ta rigakafi ta corona za mu yi masu kyauta. Ƙananan yara masu alluran rigakafi su ma za a yi masu. Yau komi kyauta ne insha Allahu. Kuma duk da haka, bayan mun yi wannan, ga kayan mu nan mun jera, za mu ba da alkairai a cikin jikka shaƙe da kaya. Akwai jikka goyo, akwai kuma jikka haihuwa. Ana ji na? Yawwa, to kuma wannan abu muna yi ne dai, kuma muna neman alfarmarku ta cewa dan Allah dan Annabi a mara ma jam'iyyar APC mai tsintsiya goyon baya 100% daga ƙasa har sama. Kuna ji na? Yawwa, magana ce ta in an ce Najeriya, to Ahmadu Tinubu ne, an sani aiko jam'iyya mai tsintsiya. In aka ce jihar Katsina, an san Dikko Umar Radda ne, shine gwamnan gobe insha Allahu. Jam'iyya mai tsintsiya, ana ji na? Yawwa, idan kuma an ce Musawa Matazu, an san Abdullahi Talba, Abdullahi Aliyu Talba, Uncle General, haka ne? Yawwa, jam'iyya mai tsintsiya ce, a mara masu baya 100% mata, don Allah a riƙe alkawali, ko ba haka ba? Yawwa, in kuma an ce Musawa Local Government, akwai Lawai Awe, ko bai nan? Yawwa, saboda haka don Allah a riƙe amana. Mu mata muna da amana, muna alkawali. Kamin mu zo nan mun shigar da ku, mun yi ayyukan mu na kiwo.
Daga ƙarshe ta yi kira ga matan da su zaɓi jam'iyyar APC, su zaɓi Dr. Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina da ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Musawa da Matazu, Honorable Abdullahi Aliyu General, da sauran 'yan takarkarun jam'iyyar APC. Taron ya samu halartar shugabar mata ta jam'iyyar APC, Hajiya Jamila Salman, Hajiya Maryam uwar gidan Talban Musawa, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Musawa, Alhaji Aliyu Umar Radda, malaman da'awa da dai sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.